Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri da muke kawo muku mai suna Gaskiya Dokin Karfe, wanda yake da take Sheikh Ibn Taimiyya da kuma falalolin Imam Ali alaihi salam. Masu kallon mu, a yau a wannan sati mun zo muku da ci gaban wannan shiri da muke gabatarwa, wanda ni Anas Abdullah nake gabatar muku tare da babban bakonmu Malam Yusuf Umar Jode. Algafata malam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To gafata malam, kafin mu ci gaba da sabon shiri na yau, muna buƙatar ku yi mana hulasa abin da ya gabata na wancan sati ɗin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. A taƙaice, a dunkule, a zaman da ya gabata mun kawo ishkaliya ko kuma gyaran fuska ko kuma abin da Sheikh Ibn Taimiyya yake cewa addu'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi a cikin hadisin Gadir, wanda yake ce: Allahumma wali man walahu wa adi man adahu wansur man nasara wa khudhul man khadhala, cewa sahabbai ba su taimaki Imam Ali alaihi salam ba. Da a ce wannan addu'ar da gaske manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi addu'a ɗin, to da zai zama cewa lazimi ne a yaƙin da Imam Ali alaihi salam ya yi sahabbai su taimaka masa. Wanda a zaman da ya gabata mun yi ishara da nuni da cewa na farko, yaƙin da Imam Ali alaihi salam ya yi wani nauyi ne da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ɗaura masa, balma falala ce ta Imam Ali alaihi salam na yin wannan yaƙi ɗin, kamar yadda mun nakalto ruwayoyi kuma malaman sunna da salafiya duka sun inganta ruwayoyin cewa khalifa na farko da khalifa na biyu sun yi gurin a ce su ne za su yi wannan aiki ɗin, amma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake ce musu la, aikin Imam Ali alaihi salam ne. Wannan a dunkule, wanda wannan yana nuna cewa yaƙin da Imam Ali alaihi salam ya yaƙi ne akan asasin haƙiƙanin Alƙur'ani. So in ya zama sahabbai waɗanda suka taimake shi sun taimake shi akan yaƙi akan menene? Haƙiƙanin Alƙur'ani. Wato waɗanda suka taimake shi a yaƙin suna da falala biyu in sa hatta abir, suna da falalar sun yi yaƙi kan saukar Alƙur'ani, kamar yadda suna da falalar kuma sun yi yaƙi a kan tabbatuwar haƙiƙanin Alƙur'ani ɗin. Waɗanda suka yaƙi Imam Ali alaihi salam ɗin sai ya zama su falalar su ɗaya ce. A lokacin manzon Allah sun yi yaƙi kan saukar Alƙur'ani, daga baya kuma suka zo suka yaƙi akan menene? Suka yaƙi haƙiƙanin menene? Abin da suka yaƙi akan saukarsa. Waɗanda suka zama 'yan baruwanmu, waɗanda su ba su taimaki Imam Ali alaihi salam ba kuma ba su yaƙe shi ba, waɗanda kuma da su Shekul Islam Ibn Taimiyya yake kafa hujja, sai ya zama su menene? Suna da falala ɗaya ne, cewa menene? Sun yi yaƙi kan Alkur'ani ya sauka, amma ba su yi yaƙi akan menene? Kare hakikanin Alkur'anin ba. Wannan a duka a bisa bayanin da ya gabata mun kawo ruwayoyi ɗin wanda waɗanda suke tabbatar da cewa yaƙin Imam Ali alaihi salam yaƙi ne akan hakikanin Alkur'ani. Saboda haka wannan bai isa ya zama ma'auni na tabbatar da cewa manzon Allah ya yi a faɗi addu'a ɗin ba ko bai faɗi ba. Musamman ma yaƙin da Imam Ali alaihi salam ya yaƙi ne akan hakikanin Alkur'ani. So in ya zama wani bai taimaka mishi ba, zai zama in ma aibi za a yi, za a aibanta menene? Wanda bai taimaka ba ne, ba wanda ya yi yaƙin ba. Wani abu da muka yi ishara da shi shine cewa shi Shekul Islam ya ɗauka taimakon Allah yana nufin wani taimako ne da za a gan shi a fagen daga.
Wanda mun kawo aya Alkur'ani cewa Allah ya alkawari zai taimaki menene? Annabawan shi. Amma wasu daga cikin annabawa ɗin Allah subhanahu wata'ala ya bari sun yi menene? Shahada. Balma abin da suke so su haƙƙaƙa a cikin duniyan nan ba su iya menene? Cimma wannan hadafi ɗin na wanzar da adalci a bayan ƙasa ba. Amma wannan ba shi yake nuna cewa Allah subhanahu wata'ala bai cika alkawarin shi na taimakonsa ba. Wannan yana nuni da cewa taimako wani abu ne da yake ba dole ya zama taimako ne da za a ce an zo fagen daga ba, ko kuma Allah ya taimaki mutum shine kar ya bari ya yi shahada ko kuma kar ya bari menene a kashe shi ba.
Na'am.
Wannan a dunkule abin da ya gabata a zaman da ya gabata.
Ahsantu. To masu kallonmu, kun dai ji kulasa abin da ya gabata, kuma dai muna ƙara kira ga masu kallo cewa lallai duk abin da mutum ya ji a matsayin shi na ɗalibi ko ma ba ɗalibi ba, lallai ya ringa bincike. Kaga yanzu wannan malami ne wanda aka sallama da ilimin shi a duniyar musulunci ta ɓangaren sunna kenan. To amma za ga gashi an ruwaito ruwaya, amma ya zo ya nuna cewa da ifiya ce da hujjoji da waye da sauransu. Kaga kenan ba komi ne dan saboda wane ya faɗa ba za mu sallama, kamar yadda masu bibiyar wannan program namu suke ganin cewa lallai Ibn Taimiyya zai zo ya ce abu kaza ƙarya ne ko ƙirƙirar shi aka yi daga ɗaya daga cikin falaloli na Imam Ali, amma kuma idan aka bibiyi abin za a ga cewa saɓanin yadda shi Shekul Islam ya tabbatar. To insha Allah ba tare da na tsawaita muku ba, zan koma zuwa ga malam cewa ita wannan falala ta wannan hadisi na ko kuma in ce wannan hadisi na shi Gadir, wace irin falala ta Imam Ali yake ɗauke da ita? Tunda unwanin shi wannan program namu ita ce falaloli na Imam Ali da kuma yadda shi Ibn Taymiyya da su. To mun ji yadda kuka bayyana mana ingancin wannan hadisi da kuma abubuwan da kuka bayyana daga ciki. To wace irin falala ce ta Imam Ali shi wannan hadisi yake ɗauke da ita?
To Malam Anas, kafin ya zama na je ya zuwa ga wace falala wannan hadisi ɗin mai albarka, wato hadisin man kuntu maulahu fa hadha aliyun maula, Allahumma wali man walahu wa adi man ada. Babu shakka cewa wannan ruwaya ɗin za ta iya ɗaukar falaloli masu dama, wato za a iya kallon wannan ruwayar ta janibobi mabambanta. Amma a dunkule a taƙaice, babban saƙon da wannan ruwayar take ɗauke da shi, tana so ta bayyana mana cewa Imam Ali alaihi salam yana da ko yana ɗaya daga cikin waliyan al'amari, ko kuma da istilahin Alƙur'ani yadda Alƙur'ani ya kira su ulul amr. Illa menene ma'anar wannan ulul amr ɗin? Insha Allah hankali a hankali ma'anar shi zai bayyana. Amma a dunkule saboda abin ya fito fili, cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya yi halitta ne saboda a san shi. Amfanin a san Allah subhanahu wa ta'ala zai koma ma zuwa ga menene? Su halittu. Saboda haka za mu iya cewa hadafi na halitta shine su san Allah subhanahu wa ta'ala saboda su kai zuwa ga kamala. Idan ya zama cewa hadafi na halitta, wanda kuma amfanin hadafin yana koma masu halitta ne, akwai buƙatar ya zama halitta in halicce ta yanda za ta iya kaiwa zuwa ga kamalar da ake so ta kai. Na farko kenan. Abu na biyu, akwai buƙatar a sama mata da duk wani abu da zai taimaka mata zuwa ga kaiwa ga kamala. Yanzu misali, idan mutum yana da hadafi, kila a ce yana so ya buɗe gidan biredi, akwai buƙatar ya samu guri wanda zai iya menene? Karɓar gidan biredi ɗin.
Akwai buƙatar ya samar da duk hanyoyin da za su taimaka mai gurin samar da menene gidan biredi ɗin. Idan muka kalli halitta, cewa hadafi na halitta shine ta san Allah subhanahu wa ta'ala domin ta samu kamala. Hankali yana hukunta cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci halitta ɗin yanda za ta iya kaiwa ga menene kamala ɗin. Kamar yadda ya sama mata da duk wani abu da zai sa ta kai ga kamala ɗin. Daga cikin abubuwan da za su taimaka ma halitta kaiwa ga kamala, ko kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya samar saboda ɗan adam ya kai ga kamala bayan ya halicci ɗan adam ta yanda zai iya kaiwa ga wannan kamala ɗin, shine jagora. Wato wanda zai kama hannun ɗan adam ya kai shi ya zuwa ga kamala. Wani lokaci zan iya cewa kila misali, mu ba da misali da hubbaran Shehu. Wani lokaci zai yi Malam Anas ya ce, "Judi, ina so in je hubbaran Shehu." Ce, "To Malam Anas, in ka bi hanya kaza za ka kai ga rawun, in ka kai rawun ka bi hannun dama, in ka bi hannun dama za ka ga babbar ƙofa an rubuta mata hubbaran Shehu, sai ka shiga, nan ne hubbaran Shehu." Wannan shi ma shiryarwa ce. Wani lokaci kuma zan ce, "A'a Malam Anas, ba matsala, zo mu tafi tare in kai ka har hubbaran Shehu." Sai ya zama muna tafiya tare har mu je, in ce, "To Malam Anas, ka ga nan shine hubbaran Shehu." Babu shakka shiryarwa ta biyu ita ce menene tafi akan menene
ta farko ba.
Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci halittu saboda su kai ga kamala, sai ya samar da wanda zai riƙa hannun halittun ya kai su zuwa ga menene kamala. Saboda haka daga cikin kamalar halitta akwai a samar da wanda zai riƙa hannun halittun ya kai su zuwa ga kamala. Wanda babu shakka wanda aka ɗora ma wannan aiki ɗin na kai al'umma zuwa ga kamala a lokacin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kafin manzon Allah shi ma akwai buƙatar a samu wanda yake wannan aiki ɗin, amma da yake mu al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ce, muna magana mu ne akan shi alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka daga cikin wazifofi da nauyayyakin da suka hau manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam akwai kama hannun mutane ya kai su zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. A ƙarƙashin wannan aikin nashi na kama mutane ya kai su zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki akwai ayyuka guda uku. Daga cikin ayyuka ɗin akwai bayyana ma mutane addinin musulunci, saboda ta hanyar addini ne zai iya kama hannun mutum ya kai shi zuwa ga Allah. Ko kuma mu ce akwai yi ma mutum bayanin abubuwan da yake buƙata da za su taimaka gurin a kama hannun shi a kai shi ga Allah Maɗaukakin sarki. Aiki na biyu shine ba kawai a yi mishi bayani ba ne, akwai buƙatar a zo abubuwan da ake buƙata a aikata su a aikace ya gani, wato ya zama ya samu samfuri da zai rinka menene
zai rinka kwaikwaya. Na'am.
Aiki na uku da ya zama cewa wannan rayuwar duniyar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta ta, ya halitta ta ne ta yadda alkhairi da sharri suna yin fada. Saboda haka akwai buƙatar a ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya samar da wata gwamnati wanda akan asasin ta ne zai taimaka gurin menene alkhairi ya rinjaye menene sharri. A matsayin misali, idan ya zama aikin manzon Allah kawai shine ya sanar kuma ya zama abin koyi, amma ya zama cewa gwamnati ba ta hannun shi, akwai ababe da yawa da ko yana so ya taka musu birki ya magance su, ba zai iya yiwuwa menene ya magance su ba. Saboda Wani zai iya zaluntar wani. Zalunci yana daga cikin abin da zai hana mutum ya kai ya zuwa ga menene? Kamala. Wanda aka zalunta akwai buƙatar menene? Ya kai kukan shi wani guri da za a iya menene? Kwato mishi haƙƙin shi. Wanda ya yi zaluncin akwai buƙatar a taimake shi a hana shi menene? Ya yi zalunci. A kan wannan asasin akwai buƙatar a ce manzon Allah yana da wata gwamnati da za ta taimaka mishi gurin ya sa mutane su nisanci sharri, sannan kuma ya sa mutane su kusanci menene?
Alkhairi.
Alkhairi. Wannan a dunkule, insha Allah nan gaba wala Allah za mu zo mu kawo dalilai a kai. Su ne nauyayyaki guda huɗu da za mu iya cewa sun hau manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Babban aikin da ya haushi shine kai mutane zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. Wannan kuma wani abu ne da kowane zamani akwai buƙatar wanda zai yi wannan aikin. Wannan kuma ba wani abu ne da yake ɓanta da 'yan Shi'a ba. Lala 'yan uwanmu musamman mabiya ɗariƙa suna da menene cewa akwai wanda yake kama hannun mutane zuwa ga menene? Allah Maɗaukakin sarki a kowane zamani.
Na'am.
Ko kuma da bahasin irfani akwai al'insanul kamil. Akwai wanda aikin shi ne a kowane zamani wanda zai ɗauki mutane ya kai su zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Sannan tun da hadafi na yin halitta ana so su kai ga Allah Maɗaukakin sarki ne, akwai buƙatar a bar wanda kowane zamani zai gaya musu menene hanya da abubuwan da suke buƙata a wannan tafiya. Banda zai ja hannunsu ya zama kuma abubuwan da ake buƙata menene zai bayyana musu. Kamar yadda akwai buƙatar ya zama cewa a kowane zamani akwai wanda zai zama samfuri wanda ake kallon shi yake menene ake kwafa aikin da za a yi.
Na'am.
A dunkule, nauyayyaki da suka hau manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam nauyayyaki ne guda huɗu. Na farko, wanda duniya ba zai taɓa yiwuwa ba ta wanzu ba tare da samuwar shi ba, shine wanda zai kai mutane ya zuwa ga kamala. Ba zai taɓa yiwuwa ba ya zama a yau an waye gari a cikin duniya ba wani mutum ɗaya da shi ne yake da nauyin ɗaukan mutane ya kai su zuwa ga kamala. In ya zama an waye gari babu shi, zai zama cewa hadafi na halitta da aka yi ba zai taɓa haƙaƙuwa ba. Allah kuma mai hikima ne, kuma yana da iko akan komai, kuma masani ne menene akan komai. Kuma ya yi halittar ne ya tsara ta akan cewa yana so halitta ɗin ta kai ya zuwa ga kamala. Saboda haka wajibi ne a hankalce ya zama cewa a kowane lokaci akwai wanda yake ɗaukar mutane ya kai su zuwa ga kamala. Sai ya zama a ƙarƙashin ayyukan shi akwai waɗannan ababen guda uku da muka ambata. Idan wannan muƙaddima ɗin ta bayyana, abin da muke so mu ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da yake cewa man kuntu maulahu, duk wanda na zama ni ne maula ɗin shi, waliyin shi, wato wanda yake kama hannun shi ya kai shi zuwa ga kamala, fa hadha aliyun maula. To in na tafi, Ali ne zai kama hannunka ya kai ka zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Waɗannan ayyukan da muka faɗi guda huɗu suna da buƙatar wani mutum na musamman. Akwai buƙatar ya zama ma'asumi ne wanda zai yi wannan aikin. Me yasa? Saboda wanda zai kama hannun mutane ya zuwa ga kamala, in ya zama yana kuskurewa a gurin kai mutane ga kamala, zai zama cewa hadafin da ake so a haƙƙaƙa a ga ya cika na kai mutane zuwa ga kamala bai cika ba. Saboda zai iya ɗaukar su ya kai su wani guri da menene ba can ake so a kai su ba.
Haka yasu.
Ko kuma zai yi akwai hanya mafi sauƙi da zai kama su ya kai su, amma sai ya bi da su menene ya yi kewaye hanyar da ba ita ya kamata ya bi ba. Saboda haka akwai buƙatar mutumin da zai kai mutane ya zuwa ga kamala ya zama ma'asumi ne, wato bayan da za a yi kuskure a kai mutane ga kamala.
Ko da ba annabi ne ba.
Ko da ba annabi ba ne. Saboda haka shi yasa sai manzon Allah ya ƙara da cewa Allahumma wali man walahu wa adi man ada. Wannan yanki ɗin manzon Allah yana so ya yi bayanin sharaɗi ko kuma abin da yake nufi da maula a wannan da ya ce man kuntu maula.
Maulahu.
Saboda menene? Akwai buƙatar wanda zai yi wannan aikin ya zama menene?
Ma'asumi ne. Sai manzon Allah ya ce ka jibinci al'amarin duk wanda ya jibinci al'amarin shi. Yana nuna cewa wannan mutumin duk wanda ya jibinci al'amarin shi yana akan menene? Siratal mustaqim.
Na'am.
Wa illa in ya zama zai yi mutum ya jibinci al'amarin Ali, ya zama Ali ya tashi akan siratal mustaqim, zai zama ba buƙatar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya hada da wannan addu'a din.
Ya ce a bi shi misali.
Ya ce menene?
Shi ne majibincin al'amari.
Al'amarin shi. Wannan a dunkule saƙon da ko kuma falala da wannan ruwayar take ɗauke da shi, cewa Imam Ali alaihi salam bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine wanda yake riƙa hannun al'umma ya kai su zuwa ga menene? Kamala. Saboda haka a nan zai bayyana bahasin da muke yi akan man kuntu maulahu ba bahasi ne akan wane ne zai hau kujerar mulki ba, cewa yanzu wane ne zai hau kujerar mulki ko ba wane ba. Balantana a zo a yi mana ishkalin cewa waliyi yana da ma'ana 23. Lala, mu ba muna yawa ba Shugabanci na hawan kujerar mulki muke magana.
Ba shugabanci ba ko khalifanci ba. Kuna nufin cewa shiryatar da al'umma zuwa ga hanya madaidaiciya Kuma zuwa ga kamala.
shiryatar da zuwa ga kamala.
To afuwan, akwai, kafin mu je gaba, akwai batun kuna cewa wanda zai kai mutane zuwa ga kamala. Kaman shi dan adam an halicce shi ne saboda ya kai zuwa ga kamala. Saboda haka Allah Ta'ala dole ne ko kuma Allah Ta'ala zai saman masa da wanda zai kai shi zuwa ga kamala. To kamar ni abin da yake cikin kwakwalwata da kuma masu kallo da yawa za su ce Allah Ta'ala bai halicci dan adam ba ne ba sai dan ya bauta masa. Haka ne? To akwai alaka, ta yiwu ba ya zamanto ba maudu'i mu ba, amma ta iya yiwa akwai alaka, wala Allah kamar shubha za ta zo. Akwai alaka tsakanin ita bauta din da kamala din ko kuma
To kaga in muka kalli da yake ayoyin Alkur'ani, alhamdulillah da yake kai mahardacin Alkur'ani ne, ayoyin Alkur'anin ɗayansu suna menene? Fassara ɗaya.
Fassara ɗaya.
Kaga a ayar da Allah yake cewa ban halarci aljannu da mutane ba sai dan menene?
Illa liya'budun. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun.
Sai dan su bauta min.
Na'am.
A wata ayar sai ya ce ku bauta min saboda menene? Ku kai ya zuwa ga yaƙini. So in muka ɗauko ayoyin biyu muka haɗa guri ɗaya, ɗaya tana cewa ban halicce ku ba sai dan ku bauta min, ɗaya tana cewa ku bauta min har sai kun kai ga menene? Yaƙini.
Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin.
Yawwa, kaga har mu kai zuwa ga menene? Yaƙini. Natija in muka haɗa ayoyin guda biyu za mu ce Allah ya halicce mu ne saboda mu kai ga yaƙini. Yaƙinin shine menene? Kamalar da muke magana.
Ahsantum, na'am.
Saboda haka Allah ya halicci mutane ne saboda su kai ya zuwa ga kamala, su kai zuwa ga yaƙini kamar yadda Alƙur'ani mai girma yake cewa.
Saboda na san Shubha za ta zo ga shi masu kallon mu
Wannan ba matsala sosai ba.
ga Qur'ani yana cewa illa liya'budun, kai kuma kana cewa sai da
Sai a kai ya zuwa ga menene? Kamala.
Kamala,
Kamar yadda na yi ishara, wannan kamar a matsayin muƙaddima ne, tunda kaga muna so mu faɗi saƙon abin da hadisin Gadir ɗin yake nunawa. Nan gaba insha Allah za mu dawo mu yi bayani, mu kawo dalilai dalla-dalla akan asasin ayoyin Alkur'ani. Waɗannan abubuwan guda huɗu da muka ambata, insha Allah duka za mu tabbatar da su a Alkur'ani.
Na'am. To, kaman falalar da kuka nuna a cikin wannan hadisi ya nuna cewa Imam Ali alaihi salam yana cikin ulul amr, ma'ana majibintan al'amari. To, wala'ala kenan kawai kenan ba ulul amr ba ɗaya gare mu ba kenan da yawa. To amma almuhim dai muna nan akan shi Imam Ali alaihi salam. To menene, akwai wani mahimmanci ne akan da za ku nuna mana na yin magana akan shi? Menene mahimmancin magana akan batun ulul amr din wannan?
Yawa, babban mahimmanci wanda kuma za ka ga wani abu ne da al'umma sun jahilce shi da yawa, sawa'un 'yan uwanmu Ahlus sunna da ma wasu mabiya tafarkin Ahlul Baita alaihimussalam ko kuma 'yan Shi'a, ta yadda za ka ga kamar ana ƙoƙari a nuna lokacin da 'yan Shi'a suke magana a kan Gadir, da hadisin man kuntu maulahu fa hadha aliyun maula suna magana ne akan menene? Hawan kujerar mulki. Wanda ƙadiyya ɗin, matsala ɗin ta wuce menene? Hawan kujerar mulki. Wato wani abu ne yana da alaƙa da mutum ya san yanzu wa yake riƙa hannun shi. Kamar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa dai bayana Ali ne mai riƙa hannu. Kaga ba bahasi ne na kujerar mulki ko ba na kujerar mulki ba. Ba wani abu ne na tarihi ya riga ya wuce ba. Idan ya zama bayan manzon Allah mun san Ali ne mai kai mutane, bayan Ali alaihi salam shi ma zai gaya mana wane ne mai kaiwa. Haka haka har ya zuwa ga wannan zamanin mu san wane ne zai riƙa hannunmu ya kai mu ya zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Sai ya zama matsala akan waliyi wanda zai riƙa hannu ba matsala ba ce ta tarihi da wala Allah wani zai ce ta riga ta auku tun lokacin Imam Ali alaihi salam da khalifa na farko sun wuce, me yasa kuke zuwa kuna wannan tone-tonen? Lala, matsala ba ta tone-tone ba ce. Matsala ta yawa ne ka san wane ne zai riƙa hannunka ya kai ka zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Wannan na farko. Saboda haka matsala ɗin ba ta kujerar mulki ba ce. Na biyu, wani abu da zai bayyana cewa wani abu ne da lalle yana da kima da mahimmanci. Mutum tun da an halicce shi saboda ya samu yaƙini, ya kai ya zuwa ga kamala, ya san Allah Maɗaukakin sarki, akwai buƙatar ya san wane ne yake riƙa hannun shi zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Sai ya zama magana akan waliyul amr yana daga cikin mafi girman wajibai, ta yadda in ya zama cewa mutum bai san wa yake riƙa hannun shi ba, zai zama cewa sauran ibadun da yake don kaiwa ga kamala baya da yaƙinin yana yin su ne akan yadda ake so ko ba yanda ake so yake yi ba. Sai zama ibadar shi da yake yi ga baki ɗaya ba ta da menene? Kima da daraja, saboda bai san cewa wanda yanzu aka ɗaura ma nauyin ya kama hannun shi yanzu shi yanda yake yi haka wanda aka ɗaura ma nauyin ya kama hannun shi yake yayi bayanin ayi ko ba haka yake yi ba.
Yani wace hanya ya kamata ya bi?
Wace hanya zai bi? Kaga akwai buƙatar menene? Ibadunmu ga baki ɗaya ya zama cewa akan shiryarwa menene? Wannan wanda ya kamata ya kama hannunmu take. Sai ya zama cewa bayani akan waliyul amr yana daga cikin mafi wajibai. Balma addinin mutum ba zai taɓa yiwuwa ya zama ya inganta ba matuƙar bai san menene waliyul amr ɗin shi ba. Me yasa? Saboda waliyul amr shi zai kama hannun shi, waliyul amr shi zai zama samfurin da zai rinka kwafa, waliyul amr shi ne zai yi mai bayanin dokokin musulunci ɗin. Kaga la aƙalla waɗannan abubuwa guda uku ba za taɓa yiwuwa su yi ba sai da menene? Waliyul amr. Mahimmanci na magana akan waliyul amr ba wani abu ne da yake da alaƙa da siyasa ba, ba wani abu ne da yake da alaƙa da tarihi ya riga ya wuce ba. Wani abu ne da yana da alaƙa da addininmu na yau da kullum da muke yi. Cewa menene wannan addinin da muke yi ya ginu akan asasin koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuwa. Idan ya zama magana akan waliyul amr, ko menene ma'anar shi, ni ba da wannan ma'anar da na yi bayani ba, na magana kalifanci ko ya kafa gwamnati ba, labaruwa na da wannan, musamman da ya zama sharaɗinmu na wannan darasi ɗin abin da yake al'ummar musulmi sun yi menene? Ittifaki a kai.
Da kyau.
Cewa menene magana a kan shi wani abu ne da yake addinin mutum baya inganta sai menene? Sai da shi. Wala Allah wani ya ce wannan abin da kake faɗi kila ba mu taɓa jin wani malami daga cikin malaman musulunci sun ba waliyyal amri irin wannan daraja da ƙimar da ka bashi ba. Alhali ka sharɗanta cewa wannan darasi ɗin wani abu ne da Abin da yake hujja shine abin da menene kowa da kowa ya inganta, wato malaman musulunci suka tabbatar da shi. Akwai wani malami daga cikin malaman musulunci da yawa waliyul amri irin wannan abin da ka faɗi cewa addini baya tsayuwa sai da shi, magana a kan shi yana daga cikin mafi girman wajibai. Kaga sai ya zama cewa magana akan shi tafi magana akan menene sallah da sauran abubuwa. Akwai wani malami da ya faɗi wannan maganar ko babu? Babu laifi da ya zama maudu'inmu muna magana ne akan Sheikh Ibn Taimiyya da falalolin Imam Ali alaihi salam. Bari mu zo mu tambayi Sheikhul Islam Ibn Taimiyya cewa waliyal amr yana da wannan abin da muka faɗi ko baya da? Kagan ya zama cewa Sheikhul Islam Ibn Taimiyya ya faɗi wani abu ne da yake musallam cewa menene sauran al'umma annabi, musamman na yi ishara da nuni cewa mabiya mazhabar ɗariƙa dama sun imani da kowane zamani akwai menene ƙudubi wanda menene yake shiryarwa. Shine abin da muke faɗi akan Imam Ali alaihi salam. Ba na shakka kuma in aka je aka ce musu Imam Ali yana daga cikin masu shiryarwa, su ce wai Imam Ali baya ciki. Bal ma suna alfahari da cewa zikiri a gurin wa suka karɓo? A gurin Imam Ali alaihi salam. Wato waye ba su zikirin? Wannan bai shiryarwa wanda aka ce ya riƙa hannunsu ya ɗora su akan hanya, shi ya ba su menene?
Shi ya ba su
zikirin. Shi yasa suke alfahari da cewa menene a gurin Ali alaihi salam suka karɓo. Wannan abin da muke faɗi akan manzon Allah ya ce mishi man kuntu maulahu fa hadha aliyyun maula. A dunkula a taƙaice bari mu karanta ibara ɗin Shekul Islam, da yake shi ba ya ce Imam Ali ba, amma yana cewa waliyul amri sun kasu kashi biyu. So sai ya ci gaba da cewa babu laifi a masu kula da ɗakin watsa shiri ɗin su haska mana maganar shi Shekul Islam Ibn Taimiyya ɗin. Shekul Islam Ibn Taimiyya yana cewa yajibu an yu'rafa, wajibi ne a sani. Me yake iya amfani da shi? Yajibu, wajibi ne a sani. Anna wilayata amrin nas, wilaya ta tafiyar da al'amuran mutane. Shi Shekul Islam a nan yana maganar menene shugabanci, cewa menene wilayar tafiyar da al'amuran mutane, ya ce min a'azami wajibatid dini, wani abu ne da yana daga cikin mafi girman wajiban menene addini. Bal la qiyama lid-dini illa biha, ba zai taɓa yiwa addinin musulunci ya tsayu ba sai da wane ne? Waliyul amri. Wannan abin da muke faɗi, illa kawai zai iya yiwuwa Shekul Islam ya ce shi ma'anar waliyul amri daban a gurin shi, mu kuma mu ce menene da yan ɗariƙa mu ce ma'anar waliyi daban a gurin mu. Amma dai cewa menene musulunci magana akan waliyul amr, kowace ma'ana aka bashi. Yanzu mu ba muna so mu ce ma'anar shi kaza ko ma'anar shi kaza, lala, amma kowace ma'ana aka bashi yana cewa waliyul amri wajibi ne a sani yana daga cikin menene mafi girman wajiban addini. Ya ce balma addini ba zai taɓa yiwuwa ba sai da waliyul amr. Wannan a ina ya faɗi? A littafin shi a siyasatu shar'iyya fi islahin ra'i war ra'iyya, bugun Darul Ma'arifa, shafi na 216 zuwa shafi na 217. Saboda haka zai bayyana cewa abin da muke faɗi na cewa magana akan waliyul amr yana daga cikin wajibai, mafi girman wajibai, kuma addini baya tsayuwa sai da shi, ba wani abu ne da yake ɓanci wasu malaman musulunci banda wasu ba. La, hadda Shekul Islam Ibn Taimiyya ya yi imani da menene wannan hakika ɗin. Idan ya zama haka ne, zai zama cewa bahasi da bincike Akan waliyul amr wani abu ne da yana da kima da daraja a musulunci, balma wajibi ne akan mutum ya san menene waliyul amr din shi. Saboda haka a dunkule, mahimmanci magana waliyul amr shine cewa addini baya tsayuwa sai da shi. Wannan a dunkule a taƙaice shine mahimmancin magana akan waliyul amr. Saboda haka mu yi magana akan wane ne waliyul amr bayan manzon Allah kai tsaye, saboda mu iya gano namu a wannan zamanin. Wani abu ne da yake wajibi, wani abu ne da baya da alaƙa da cin mutuncin wane, baya da alaƙa da tarihi ya wuce. Lala, akwai buƙatar mu san waliyul amr ɗin da muke riƙe da shi yanzu da gaske shi ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bari ko ba shi ba ne. Idan muka san na bayan manzon Allah, yana da sauƙi shi ma mu san na bayan shi, yana da sauƙi mu san na bayan shi, haka haka har mu zo ya zuwa ga menene wannan zamani.
Wannan zamani. Na'am. Wato wata 'yar mudakala kaɗan, ban sani ba ko a mahallinta take. Kaga yanzu kamar yadda kuke cewa wajibi ne, kuka kawo ra'ayin shi Ibn Taymiyya. Kaga a yau wanda yake rayuwa a wannan zamani zai fahimci ma'anan me kake so ka faɗa akan cewa waliyul amri a addini wajibi ne. Ya fi addini ma in baya zaunuwa kuka ce ko in babu shi. Kaga yanzu duk wahalhal da duniyar musulunci take sha yau, menene ya babu wanda zai ce mata ta yi guda ɗaya ta yi, ta bari ta bari.
kaga saboda menene? Kaga ba wanda ya Da a ce duka al'umma sun zo sun fahimci waliyul amrinsu na gaske, wanda shi zai ɗora su akan kamala ɗin, shi zai bayyana musu addini ɗin.
Ahsantu.
Mun faɗi daga cikin aikin shi akwai menene? Kafa gwamnati.